Gaskiya cikin al'amuranka, kar da ka dubi wanda zai kushe ka. Alkairin da kai yana dakonka, in sharran ka aikata zai bi ka. Rayuwar duniya kamar dai kaka, soyayya ga ɗan adam ni'ima ce, daɗin soko ya wuce a misalce. Shi dama fahimta fuska ce, shi so ga waɗansu jarrabta ce, sannan ba a masa kauce-kauce. Samu in ka yi shi daga Allah ne, in ka rasa ka gane daga shi din ne. Kai dai kyautata abokan zaune, Allah shi yake iya wa mutane. In wani ya yi nufin ya rushe shirinka, Allah ka sakar wa al'amuranka. Zafin saka akwai ja'in ja, barbar gaskiya da ƙarya hujja. Ka riƙe gaskiyar ka kar da ka canja, gaskiyar ka ta sa ka samu natija. Umar mahashar ka samu malja. Takun saka, takun saka. Takun saka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Alhaji Usman, barka da zuwa. Usman, barka da zuwa.
Allah.
Usman.
Wa nake gani kama Alhaji Sani?
Usman, kai ne haka?
Dama kana raye?
Alhaji Sani? Dama ka san shi Alhaji Usman kenan?
Na san Usman, na san shi ƙwarai kuwa, na san shi ƙwarai ƙwarai kuwa.
Kake ji da gani. Dan mun labari ne mai tsawo. Duk wani dangi Alhaji Sani mun daɗe da cirare a kanka. Hatta ma mun daɗe da sarin cewa ka mutu. Hatta matanka ma sai kowa ya fidda ran cewa ka mutu.
Wato haka Allah ke al'amarin shi, Alhaji Usman. Ka dai gani Alhaji Sani ya zama mana kyauta daga Allah. Mun daɗe muna sa ran Allah ya bayyana mana shi. Lokaci ba zata unexpected Allah ya ba mu shi. Sai dai gaskiya labarin yana da tsayi ta inda Allah ya bayyana mana Alhaji Sani. Da buƙatar mu zauna domin mu tattauna yadda abubuwan suka kasance.
Lalle ya kamata mu zauna.
Lalle ya kamata, Alhaji Usman, Alhaji Sani, bismillah. Bismillah. Eh, mu nemi waje mu zauna. Bismillah. Yawa, bismillah. Bismillah. Yawa.
Allah kare wahala.
Rabbana ba wahala, ɗan soja.
Na je wata majiya mai ƙarfi bayan dawowar Nafisa. An ce mun ta koma gidan su Zara da zama. Kaga kenan za mu yi amfani da wannan daman mu shigan yammaci mu je gidan su Zaran mu ɗauko ta tare da ita da Nafisan. Allah kare wahala.
Kai ɗan soja, ba a yin ganganci domin bakin rijiya ba wajen wasan yara ba ne. Zan yi amfani da wannan daman ne ka nemo min direban Zara domin in samu damar kwamushe su baki ɗayansu daga Zaran har Nafisan.
Allah kare wahala. Yadda ka ce a yaka za a yi. Malam fatin ji yake jin ishin ruwa, kuma kana mu bashi ruwa.
Mene matsalan mu da malam? Kawai ka ɗauki fiwata guda ɗaya ka kasa shi guda huɗu, ka ba shi kashi ɗaya. Kawai.
Allah kare wahala, faɗa ta ka cika ta mu. Ka huta ka sarara. Yadda ka ce a yaka za a yi. Allah kare wahala.
Ina godiya, ɗan soja.
To, Alhaji Kabir, kajin da labari ya kasance.
Lallai Alhaji Sani, wannan labari naka akwai ɗaura kai. Dama fito wanda kaga mun yi, Alhaji Usman, mun fito ne domin mu je mu lalabo gidan Alhaji Sani.
Amma tunda Allah kawo ka, kakanmu ta yanke saƙa. Yanzu sai mu ɗunguma tare wajen ganin mun je mun laluba inda Alhaji gidan inda Alhaji Sani ke.
Wani hanzari ba gudu ba. Tunda Allah ya sa wannan abin ya faru da kai, duk nauyin iyalanka ni na ɗauka. To, hatta wani gida na samu na ɗan mallaka musu suna zaune a ciki. To, na samu labarin cewa gidan ya fara rushewa. To, kwanakin baya na aiki yaro na da kayan abinci ya kai, sai ke ce mun ai gidan ya je ba kowa. Sai na samu labarin cewa sun tashi sun bar gidan sun koma anguwan Ɗan Audu. To, na samu labarin gidan da suke, ba zai yi wuyan ganewa ba.
To.
Yanzu so nake ku bani kwana 2 rak, zan je in lalubo gidan. In ya so ranan da na zo na gano gidan sai in ɗauke ku kawai mu ɗunguma mu tafi gaba ɗaya.
Shikenan. Ba damuwa, Allah Ubangiji ya kai mu.
Amin.
Ba ma to iyalan nawa dai suna lafiya dai ko?
Suna nan a raye.
To Allah ya kai mu lafiya.
Amin, amin.
Allah ya kai
Hakan yayi, Alhaji Usman. Shi ma wannan shawaran da ka kawo abu ne mai kyau. In ya so in ka je ka gama binciken ka gane inda gidan yake, sai mu zo mu tafi direct kai tsaye ba tare da mun dinga kwane-kwane akan hanya ba.
Hakan ya fi.
Insha Allah.
In fara zuwa in gano gidan sai in zo wannan.
To masha Allah. Za mu jiraci zuwan ka lallai. Insha Allah.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
To amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin summa.
Kai mu lafiya.
Amin, amin.
Ubangiji Allah ya kai mu.
Amin, amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya saka da
Amin summa.
Amin.
Yawa. Sadiq, wai dama mahaifinka ne yake son Hafsa?
Kwarai kuwa, Fare. Mahaifina shi yake son Hafsa.
Kai, amma abin ya bani mamaki wallahi.
Fare, me abin mamaki a ciki? Ko da yake dama dole abin ya baka mamaki sakamakon ganin takun saka tsakanin ɗa da mahaifi. Amma kada ka damu Fare, ka fahimta? Komai lokaci ne.
Sadiq, mu bar wannan magana. Hakan ya faru ne a sakamakon rashin sani.
Gaskiya ne.
Amma insha Allah Allah zai kawo mafita a gare ka.
Allah ya sa. Farid, na ce magana dangane da bayyanan mahaifinku.
Mahaifinmu ya bayyana.
Alhamdulillah.
Sai dawowar shi gida kawai muke jira. Kuma insha Allah duk wanda yake da sa hannu a batan shi, in Allah yadda Allah zai tona asirin su.
Allah ya sa. Allah kuma ya sa idan asirin ya tonu kada a ji kunya abokina.
To amin amin. Na godiya sosai.
Lallai shi za ka ga ɗau. Takun saƙa, oh takun saƙa, takun saƙa, labari ne kan tsari. Mutuna dai yan uwa komai mu da so alkhairi. A zaman dai duniya daure ka rage mata guri. Duk abin da ka shuka lallai shi za ka ga ɗauka.
Assalamu alaikum.
Ayo alaikum salam.
Takun
Barka da Alhaji Usman.
Barka da warhaka.
Ya gari?
Na gajiya.
Masha Allah, lafiya lau.
Ya kwana biyu?
Allah alhamdulillah.
Na duba ta cikin gida na yi sallama aka ce ai ka zagawo nan baya.
Dama abin da ya kawo ni na Alhaji Usman, na zo ne in dan duba fegina wanda nake son sa a gina masallaci a gurin.
Masallaci kuma, Alhaji Jibrin?
Kwarai ko masallaci Alhaji Usman, da wata damuwa ne?
Kai da kanka ne zaka gina masallaci ko wani ne ya sa ka gina masallaci?
Kwarai ko ni zan gina masallaci Alhaji Usman. Saboda baka san rayuwar yanzu ba ne? Dole sai ka koma ga Allah har in kana son ka ga ci gaba a rayuwanka.
Alhaji Jibrin, yaushe ka zama na Allah ne?
Haba Alhaji Usman, zama na Allah sai ka shirya? Ai ba sai ka shirya ba.
To amma ka manta da sharaɗin mai gobe da nisa kenan. Haka kake ƙoƙarin wani gina masallaci.
Ina ban manta ba. Duk da dokokin mai gobe da nisa ba shi zai hana na gina abin da ne niyya ba.
Wallahi dama na so mu haɗu mu zauna mu yi magana, amma maganan dama tana buƙatar sirri saboda akwai matsala.
To.
A baya na so in juya maka baya, amma na fahimci hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda ni dai na fahimci cewa kullum kai kana cikin matsala. To abin da ya sa na ga cewa ba zai yiwu in juya maka baya ba, sakamakon Alhaji Sani ya bayyana.
Ya bayyana? Alhaji Sani ya bayyana?
Kwarai da gaske.
Alhaji Jibrin, Alhaji Sani ya bayyana.
Wai da gaske kake wannan magana, Alhaji Usman?
Lallai ya bayyana.
Ya bayyana kace? Alhaji Usman.
Lallai abin da kunnen ka ya jima shi nake faɗa. To wannan dalilin ne ya sa ni ga cewa ba zai yi in juya maka baya ba.
Wato Alhaji Usman, kaga abin da nake faɗa maka ko? Kaga abin da nake faɗa maka ko? To yanzu me mafita, Alhaji Usman?
To mafitan guda ɗaya ce. Kai dai ka sani irin wa'innan matsalolin idan sun faru da mu, ba inda muke kai kukanmu sai wurin mai gobe da nisa. Ina ganin bayan nan gaskiya ban yi tunanin cewa akwai wani wuri da za mu iya samun mafita ba, amma kai ma ka yi tunani.
Yanzu ka san me zai faru? Yaushe ne za mu je gun mai gobe da
Ai yanzu yanzu ya kamata mu je, saboda na fahimci kai ba ma ka san halin da ake ciki ba. Batun wani gina masallaci, dan Allah a bar shi. Mu je gurin mai gobe da nisa a san yadda za a yi.
Daddy, barka da hutawa.
Yawa daughter, sannun mu da warhaka.
Daddy, dama kan magana ne. Na ce, ai yanzu na ji baka ce min komai ba akan wannan ce maka ina so. Na ga kai ma ka samu farin ciki saboda ka haɗu da wanda kake so. Ni ma ya kamata a samu wannan farin cikin ina zuwa.
Gaskiya ne daughter. Na samu farin ciki kasancewar haɗuwa da wanda daɗe ina son haɗuwa da shi. Amma abin da nake so da ke, farin cikin ki ya kusa zuwa gare ki insha Allah rabbi. Sannan kuma zan iya ƙoƙarina wajen ganin na baki tsaro, sannan kuma na baki kariya. Magana dangane da wanda kike so, zan nemi zama da shi nan ba da jimawa ba. Ina so ki dan bani lokaci kaɗan. Farin cikin ki zai kasance tare ke nan ba da wani lokaci ba insha Allah.
Na gode sosai. Allah ya ƙara girma. Allah ya ja kwana.
To amin summa amin.
Ni zai shiga ciki.
Ok, to ba damuwa, sai kin
Nufin ya rushe shirinka, Allah ka sakarwa.
A nan fa shi a nan ma sai muka kira shi sai
Yanzu ka nufin an kira shi a nan ma zai zo?
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Sai mu je ka kira shi.
Tsaya, tsaya, tsaya a nan, ni bari in tsaya.
Ka san me, Alhaji Usman?
A'a.
Kaga damina kenan, jin da gurin yayi. Wai to yanzu zama za mu yi a nan gurin haka, Alhaji Usman?
Anya. Bari mu kira shi.
Ka dai kira mana shi kawai a tsatsaye, Alhaji
To shikenan Alhaji. Ya boka Li'ibir Ikinu. Ya shugaban matsiyata. Ya shugaban shedanu. Gare ka muka zo. Gare ka muka miƙa dukkan al'amuranmu.
Alhaji Usman! Alhaji Usman, kun je kun dagula aiki, ko ba da lissafi, ku je ba za ku samu gari ba, sai kun gyara abin da kuka lalata, sai kun ba da batun gari, kun samu matsala tsakanin sannan za ku gani. Ni uban mayata, ni uban galalun ba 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 da shirya ba, ku fita kuma ba ku fita!
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Lawan Suleiman Tsamiya Uku, Sadiq a fim ɗin Takun Saƙa. Gawurtaccen ɗan kasuwan nan mai suna Arzika Sarkin Gobe.
Wanda ya shahara wurin kawo muku nagartattun yadudduka na zamani wanda suka yi daidai da ra'ayinku da kuma zubinku.
Ina mai farin cikin gabatar muku da gawurtaccen shagonsa wanda ya cika makil da yaduddukan ɗan Abba masu ban sha'awa, inganci, ƙarko ga kuma sauƙi.
Ina masu siyan ɗaiɗai da kuma sari?
Ku yi maza ku garzayo shagonmu da ke
Ladan Sharehu Market, kasuwan Zaria City. Shagonmu mai lamba 2 NKK Dan Musa Plaza, daidai 'yan lemu.
Dan neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta wannan namban kamar haka.
09039634450.
Ko kuma 08145247982. Sai kun zo.